Ka zo duniyan nan ka yi sallah, akramakallah, ka yi azumi, ka daure kar ka saba wa Allah ɗin nan, ka daure ka yi biyayya ga iyaye, ka daure kai kaza, ka daure kar kai kaza. Darajar ka aljanna ba ɗaya take da wanda za a halice su ba su yi komai ba. Shi yasa malamai suka ce matanmu na duniya sun fi matan hura aini na aljanna kyau, sun fi su kyau, sun fi su komai. Idan ka kalli matarka ta duniya da kuka zo kuka yi gwagwarmaya tare, aka haɗa hatsi da wake da mai da yaji aka ci tare. Wallahi tun ana cin shinkafa da wake da mai da yaji, aka zo aka fara cin hatsi da wake da mai da yaji da ita, aka sha ruwan ɗan wake da ita, aka sha gari da ita, aka sha talge da ita, aka yi kwana 3 ba a ci ba da ita. Aka ka fita ka bar su, ka ce na bar ku a hannun Allah, ka dawo ka ƙara samun su a hannun Allah. Wata mata tana ma bayani sai ka yi hawaye. Akwai wata mata shekara tana gaya magana, ido na sirri ciko da hawaye a nan wajena, ido na ciko da hawaye. Duk wannan gwagwarmayar ku yi, ita hurul aini an halicce ta a gidan aljanna, tana nan a gidan aljanna, sanyin aljanna, abincin aljanna, komai na aljanna. Idan aka je lahira matarka hurul aini za su na mata tausa. In ka kalli matarka ta duniya, an kalli hurul aini sai kana ganin a'a, ashe fa ga inda Allah kai fa tabarakallahu ahsanul khaliqina, ashe ga inda Allah ya halitta. Amma yanzu da yake a yadda yanayin duniyar take, haka Allah ya yi matan namu, shi yasa kake ganin su haka. In za a je lahiran ba haka za su zama ba, za a canza halittarta. Ai kai ma ka san a yadda matarka take a haka, in aka baka ita yanayin fuskarta a haka a aljanna, akwai damuwa ai. To Allah zai canza ta. To shi Allah ya ce wannan kowace sai na cika. Wuta Allah zai cika ta da ɗaura masa ƙafa, aljanna Allah zai cika ta da cika bayi a cikinsu.